Aka bani naira 7,000. Shin wannan ya zama wato riba ne ko kuma ya zan yi da shi?
Interest ne, wato wannan interest ana baka, ba zan ce maka ka bar wa banki ba, amma ka karɓa ka yi sadaka da shi. In ka karɓa ka yi sadaka da shi akan cewa haƙƙi ne na masu shi, ba naka ba ne. Wannan sadaka da za ka yi, za ka yi shi a maimakon masu wannan kuɗin na ainihi ne, ba domin kanka ba ne, saboda kai baka mallaki wannan ƙari da aka baka ba. Interest shi ma riba ne. Sai dai in bankin dama yana da ka'idar mudaraba, wato ya karɓi kuɗaɗen mutane ya yi kasuwanci da waɗannan kuɗaɗe, in ya samu riba ya raba a tsakanin masu wato jari ɗin nan. To in ana irin wannan, kaga abin da aka baka halal ne, kuɗinka ne za ka yi amfani da shi. Idan da kwai bankunan mudaraba, inda kwai bankin mudaraba. In babu banki mai yin irin waɗannan abubuwa, misali da kwai wasu bankuna in ka ba da kuɗi su je su sayi kaya daga waje, su zo su da kansu su sayar da kayan, in sun sayar su samu riba, kai masu baka wani abu, wannan halal ne in aka yi shi. Amma idan ka ba da kuɗin ga banki ajiya ne, banki ya ɗauki kuɗin nan yana ba mutane bashi, sai aka tattara maka aka kawo da ribansa, to wannan riba da aka baka daidai take da abin da muke ce masa ruwa, kuɗin ruwa, kuɗin riba. Riba kuma na nasi'a, ba ribal fadli ba ne, riba na nasi'a ne. Saboda haka baya halatta kai kai amfani da shi. Amma da yake bankuna ɗin nan ba mu san wa ya kafa su ba, in ka bari watakila ma kuɗin ya koma hannun wani kafiri ya samu ƙarfi da shi akan musulmi. Don haka ka karɓi abun, kai baka mallakarsa, amma Allah yana mallakarsa. Saboda haka ka yi sadaka da shi, domin duk kuɗi na haram in ya shiga hannun musulmi da shi zai yi sadaka, ko kuma dai amfani da shi a jikin wani abu wanda zai shafi, wanda zai koma ga maslaharsa ko amfanin shi zai koma ga jama'ar musulmi 10, shine hanyarsa. Saboda haka wannan 3,000 da ya samu, 4,000 ne aji ya samu 7,000, lalle wannan sun yi masa. To wannan 3,000 da zai yi sadaka da shi.
Allah ta.